Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci da muka wato gabatar da insha Allahu a wannan dare bayan sallar isha'i za mu gabatar da wannan muƙala gajeriya wacce take tana nuni akan wata ɓarna da wani malami yake so ya cusa a cikin ummatul Islam, wanda wajibi ne duk lokacin da wani yake so ya cuso wani abu zuwa musulunci abin da baya cikinsa, to ya zama wajibi a yi bayani. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. To mu a matsayin mu na almajiran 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 malaman mu, idan muka ga wani abu muka tsinkaye shi zai cutar da al'umma musulmi, musamman in ya shafi aƙida, to wajibi ne mu ja hankalin al'umma domin kada mai ragon jini ya auka cikin wancan mugun tunani. Wannan ba wani al'amari ba ne illa in muka duba 'yan kwanakin nan, Malam Nuru Khalid, wanda ake kira Digital Imam, wanda yake alfahari da shi ɗan interface ne, to ya saki wasu maganganu waɗanda suke sun saɓa wa shari'a, wanda dole ne mu jawo hankalin mutane a kansu. Yau dai 24 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta manzo alaihi salatu wassalam 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan tara, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam 2025, idan labari ya inganta. Muna addu'a farar safiya manzo alaihi salatu wassalam, Allah ya ƙara tsira da aminci a gare shi, sahabbansa Allah ka ƙara yadda a gare su, haka almajiransu da almajiran almajiransu wanda suke su ne qudunul mutafaddila, khairin nasu qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Muna roƙon Allah waɗannan bayin Allah waɗanda suke almajiran sahabbai da almajiran almajiransu, Allah kai musu rahama, har waɗanda suka zo a bayansu da taƙawa. A wannan zamani namu muna addu'a ga babban malami Fadlati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da almajirinsa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah kai musu rahama, da kuma babban malaminsu na sama can shine Sheikh Usman bin Fodi a wannan yanki namu, Allah kai musu sakayya da alkhairi. Yan uwa musulmi, duk wanda yake bin clip na shi wannan Malam Nuru Khalid, kwanan nan za ku ga yana cewa da shi ɗan majalisa ne, to zai yi sponsoring ɗin motion cewa duk wanda ya ƙara cewa wani arne, ya ce to za a ɗau wato hukunci a kansa. Na biyu, yana cewa wai ana cewa 'yan Shi'a suna da wani Alƙur'ani daban da na musulmi. Ya shiga cikin 'yan Shi'a yana wannan bayanai, kuma yake cewa shi har yanzu yana cigiya na wannan Alƙur'anin, ma'ana yana nufin ƙarya aka yi musu. Sannan ya yi magana akan cewa Ahlus Sunna su ne asalin ta'addanci a wani clip ɗin shi. Ya dangana Ahlus Sunna da Boko Haram da sauransu, ya ce su ne asalin tashin hankali a wannan yanki namu na arewa. Sannan kuma yana cewa daga cikin abin da ya jawo matsala shine yadda wasu maluma suka shigar da siyasa a cikin addini. Mun gane ko? Sannan a ƙarshe yana nuna kan cewa musulunci yana iya haɗaka da wasu addinan, domin yana cewa shi alfahari yake in aka ce yana tare da Kiristoci suna mu'amaloli, ya faɗa a clip ɗin shi. Ma'ana dai yana nufin wato a rage ganin laifukan juna a addini, Kirista kada iga musulmi da laifi dan yana musulmi, haka musulmi kada iga Kirista da laifi dan yana Kirista. Mun gane ko? To ƴan uwa musulmi, idan muka bi waɗannan abubuwa daki-daki, cewa a daina cewa wasu arna ko kafirai, to wannan hari ne ga Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani mai girma, idan muka duba tun daga Suratu Fatihatul Kitab har izuwa Annasi, Allah bai gushe ba yana faɗin bayinsa kala biyu, ko dai musulmi ko kafirai. In muka duba Suratul Baqara, da Allah subhanahu wata'ala ya fara bayanin jinsoshi na jama'a da suka taru a Madina a zamanin manzo alaihi salatu wassalam, da ya gabatar da muminai, rukuni na biyu sai ya gabatar da me? Abinda Nuru Kali ya ce a daina faɗa shine kafirai. Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Aka faɗi sifofinsu. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafurta daidai ne a gare su a yi musu wa'azi ko kar a yi musu wa'azi, ba za su yi imani. Kuma a wani guri Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum wa minkum. To kaga Ubangiji ya ce shi ya halitta mu wasu kafirai wasu muminai. In ka ce a daina faɗin kafirai, to a daina faɗin abin da Allah ya faɗa kenan. Sannan akwai abubuwa da yawa wanda in an yi laifi ne yake kaiwa ga kafirci, wanda idan muka duba a kutubut tauhid za mu ga malamai suna har ma suna bayanin kafirci iri-iri. Daga ciki akwai kufrul iba wal istikbar. Akwai kafircin Allah ya ce ka yi abu ka ƙi, kai girman kai, kamar yadda wane ne shedan yayi. Aka ce mai abawas takbara wa kana minal kafirin. Da Allah ya ce sujada, aba ya ƙi, wastakbara, ya girman kai ga hukuncin Allah, wa kana me minal kafirin. Mun gane? To kalmar kafir, mutum ya zama kafiri ko kafirai, wa man yartadid minkum an dinihi, da sauran wato ayoyi a cikin Alkur'ani kai zugudun, sai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da sura ma guda sunanta Suratul Kafirun. Qul ya ayyuhal, to yanzu sai a daina cewa ya ayyuhal kafirun, har ma a zo a ce lakum dinukum waliya din. Mun gane ko? Sannan ko izgilanci kai wa addini, mun gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa a ƙarshe, shine Ubangiji yake cewa kafirci ne. Saboda haka duk abin da shari'a ta zo da su da cewa kafirci ne, to kafirci ne. Wanda ya da'awar shi Allah ne, kafiri ne. Wanda ya da'awar yana da abin da ya fi Alƙur'ani sau dubu kaza, kafiri ne. Wanda ya wurga Alƙur'ani don wulaƙanci, kafirci ne. Wanda ya izgilanci ga wani abu na addini, kafirci ne. Abubuwa da yawa waɗanda suke kaiwa ga kafirci, abubuwa da yawa waɗanda suke kaiwa ga kafirci yana nan idan ka duba littattafan shari'a, wanda zai nuna ma babin ridda, wanda za ku ga jerin abubuwa da in kai ka kafirta. Saboda haka duk wanda ka ji an ce ya yi kafirci, to idan ba a kawo dalili ba, to shine za a ce an yi laifi. Shi kuma kafirci in an faɗe shi baya faɗuwa ƙasa banza, ko dai ya tafi kan wanda aka faɗa ko ya dawo kan wanda ya magana. Amma tabbas akwai kafirai a duniya, kuma akwai masu yin aikin kafirci wanda yake kafirtar da su. Cewa kuma ba za ka ce wa mutum kafiri ba sai ka kai shi kotu. Hukunta mutum ya yi kafirci daban, fatawa kuma a kansa ya yi kafirci daban. Idan aka ce za a hukunta shi ne a kai shi mahakama, a kai shi kotu, a bujiro da abin da ya yi na kafirci kuma a tsayin masa da haddi, wannan aiki ne na hukuma. Amma yanzu kowa ya ga boka da ainihin ɗan duba, to dole ne zaka ce kafiri ne, duk da kai ba alkali ba ne. Man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara ala unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abubuwa da yawa wanda suka zo akan kafirci, ko Allah ya faɗa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko maluma su tattaro abubuwa da ya tabbata Alkur'ani da sunna na kafirci, to shakkar kafircin kafiri ma kafirci. Saboda haka wannan motion da kake cewa zaka kawo, bill da kake cewa kana so a yi na cewa a daina cewa kowa kafiri, to sai dai kai yaƙi da Allah, kai yaƙi da Ƙur'ani, kai yaƙi da sunna, kai yaƙi da shari'a. Amma wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yanda a duniya rana ba za a daina ce mata rana ba, haka wanda ya yi musulunci ba za a daina ce mishi musulmi ba, haka wanda ya kafirci ba za a daina ce masa ya kafirci.
Haka wanda ya shirka ba za a ce ba daina cewa yayi shirka ba. Haka wanda ya munafunci ba za a daina cewa yayi munafunci ba. Saboda kan kaji an ce wa mutum arne, to arnen ne, yayi arnancin ne. In kaji an ce mutum musulmi ne, to musulmin ne, yayi musuluncin ne. Ai kalmar arne tana nufin kafiri. Kafiri ai kalmar Larabci ce, ko ba a ce kafirun, ko ba shi ba ne? Da fassara Hausa shine mai arne. Allah ma ya magana a zo yanzu wannan jayayyar da kake da Alkur'ani kafirci ne. Wa ma yajhadu bi ayatina? Ko duk wanda yake shakka akan kafircin kafiri, kafiri ne shi. Saboda munafunci ne wannan. Saboda haka ƴan uwa musulmi, wannan kalma ta wannan mutum ya je ya bil ɗin. Allah ya bashi ya zamo sanata na duniya ma ya bil ya ce a daina cewa kafiri kafiri. Ai zai je game da Allah ko? Allah shi ya ce har sura ya ware ya ce ta kafirai. Ko ba ai ba? To ƴan uwa musulmi, ya ce ƴan Shi'a ana ce musu suna da Alkur'ani, wai har ma yake cewa shi bai taɓa gani ba. A cikin ƴan Shi'a ne suna dariya ha ha, ma'ana ƙarya aka yi musu. To ƴan uwa musulmi, kowanne ɗan Shi'a dai ai ya san Imamu Sadiq alaihi salam, ya san kuma Alkafi na Kulaini ko? Haka ne? To cikin bayanansa yana cewa inna indana qur'anan akbar min qur'anikum. Kuna ji? Inda indana qur'anan akbar min qur'anikum. Lalle mu a gurinmu 'yan Shi'a muna da ƙur'anin da yafi alƙur'anin. To a nan Malam Nura kaji, ka je ka duba. Na biyu, ka duba dai shi dai Alkafi ɗin na Kulaini, juz'i na 1, shafi na 599. Za ka ga ga wata ruwaya an Ali bin wato Ri'abin, an Abi Ubaida, an Abi Abdullah alaihi salam, an samu daga Abu Abdullah alaihi salam ƙala ya ce inna Fatimata alaiha salam makasat ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kamsatan wa saba'ina yawman, ta zauna kwana 75 kafin ta rasu. Wa kana da kalaha huzunin shadidin ala abiha, baƙin ciki mai tsanani ya shiga a dalilin rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Jibrilu alaihi salam ya atiha, a lokacin sai Jibrilu alaihi salam yake zuwa gurinta, fa yuhsinu azaiha, sai ya kyautata azaaha, ya kyautata yi mata ta'aziyya ala abiha, wai ɗibi nafsaha, ya daɗaɗa mata ranta, wai yukbirha an abiha wa makanihi, ya ce ga inda mahaifinki yake, ga gurin da yake, ga halin da yake ciki na cikin ni'ima. Wa yukbirha bima yakunu ba'daha fi zurriyatiha, sai ya bata bayani shi mala'ika Jibril alaihi salam bayanin abin da zai samu zuriyarta. Wa kana alaihi salam yaktubu zalika, wa kana Aliyu alaihi salam, wahayin da Jibril yake zuwa mata sai ya ringa rubuta, fa haza sufu Fatima alaihi salam, wannan shine alqur'anin Fatima alaihi salam. Ita ma bayan rasuwa Annabi ya Jibril yana zuwa ya bata wahayi. Yana nan kuma a cikin Alkafi na Kulaini, sun yadda da Alkafi na Kulaini, ga mushaf na Fatima alaihi salam in ji su. Haka Abu Abdullahi alaihi salam kamar yadda suka rubuta a cikin Alkafi ɗin dai, shi wannan zaka duba juz'i na 1 shafi na 596. Mun gane? Yana cewa Abu Abdullahi alaihi salam kamar yadda suka faɗa yana cewa tazhar zanadiqatu, zindiƙai za su bayyana fi sanati 128, shekara ta 128 zindiƙai za su bayyana daga hijira. Wa zalika anni nazartu fi mushabi Fatima alaihi salam, ya ce domin na yi nazari na duba mushaf, wahayi na mushafin Qur'anin Fatima alaihi salam. Ƙala ya ce qultu wa ma mushaf Fatima. Mun gane, sai yake tambayar sa wanne ne kuma mushaf na Fatima? Wanda kake cewa mushaf, nace mi ko mushaf ɗin nan ba Alqur'ani ba? To akwai mushaf na Fatima. Yace to menene mushaf na Fatima? Ƙala sai ya ce inna Allaha ta'ala, Lalle Allah maɗaukaki lamma qabada nabiyahu, lokacin da i karɓe ran annabinsa sallallahu alaihi wasallam, da kala ala Fatima alaiha salam. Mun gane? Eh? A min wafatihi min alhuzni, sai bakin ciki ya shiga wa na Fatima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, na bakin ciki ma la ya'lamuhu illa Allah azza wa jalla, bakin cikin da ba wanda isan wannan bakin cikin sai Allah maɗaukaki. Fa arsalallahu ilaiha malakan, sai Allah ya tura mata wani mala'ika, yusli gammaha, yana rarrashin bakin cikinta, wa yuhaddisuha, yana bata labari. Fashakat zalika ila amirul mu'minin, sai ta kai ƙarar wannan cewa ni fa wani mala'ika yana zuwa yana gaya min wasu maganganu, ta gaya Sayyidina Ali alaihi salam, ko mu ce radiyallahu anhu mu kuma. Faqala, sai ce idza ahsasti bizalika, ke Fatima in kika ji wannan ya zo, wasa mi'iti as-sauta, kika ji sauti ko a ƙulili, ki gaya min abin da kika ji. Mun gane ko? Fa alamtuhu bi zalika faja'ala amirul mu'minina yaktubu, sai na gaya masa wannan, sai amirul mu'minina da mala'ikan ya zo, in ya faɗa sai ta faɗa, yaktubu kullama sami'a hatta asbata min zalika mushafan. Mala'ika na faɗi kamar yadda mala'ika Jibril yake zuwa ya isar da wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma haka mala'ikan ya zo yana faɗa, a Sayyidina Ali Allah ya kare da gare shi yana rubuta har sai da suka yi Alqur'ani. In ji su fa. Mun gane? Ƙala ya ce sun maƙala, amma innahu laysa fihi shay'un min al-halal wal harami, walakin fihi ilmu ma yakunu. A ciki amma ba halal ba haram, sai ilimin abin da zai kasance. Yana cikin Alkafi na Kulaini, juz'i na 1, shafi na 596. Sannan a Imamul Baqir ko Sadiq alaihi salam sun faɗa kamar yadda aka samo an Muhammad bin Muslim an al-Imam al-Baqir aw Sadiq alaihi salam, wato sun faɗa game da wannan: wa kallafat Fatimatu mushafan ma huwa qur'anun walakinahu kalamun min kalamillahi unzila ilaiha. Kuma na Fatima da ta rasu ta bar wani abu wanda ba alqur'ani ba ne, sai dai shi ma kalamun ne min kalamin lahi. Yadda alqur'ani yake zancen Allah, shi ma zance ne daga zancen Allah, wato anzala alaiha, wanda Allah ya saukan mata. Amma imla'a Rasulullahi wa kadda Ali, annabi da kansa shi ya ringa imla'i, yana cewa to ke ma ga wahayinki, yana faɗa, kuma Sayyidina Ali yana rubuta, shine mushaf na Fatima, kamar yadda suka faɗa a cikin me, a cikin Alkafi na Kulaini. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, anna Jibril alaihi salam kana ya'tiha ba'da wafatin nabi, ba'da wafati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato cewa Jibril alaihi salam yana zuwa gunnana Fatima alaiha salam bayan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yumli alaiha ma yakunu min alhawadisi, sai ringa mata imla'in abin da duk zai faru nan gaba. Wa kana alaihi salam yaktubu zalika, Sayyidina Ali, wato wa kana Aliyu alaihi salam yaktubu zalika, Sayyidina Ali shi yake rubutawa kamar yadda suka yi ƙarya. Shi ma wannan yana Kafi na Kulaini, juz'i na 1, shafi na 599. Sannan an samo daga wato Hammad bin Usman ƙala haddasani Abu Basir ƙala sami'tu Aba Abdullahi alaihi salam, ya ce ya ji Abu Abdullahi alaihi salam ya ƙulu ma mata Abu Jafar alaihi salam hatta qubida mushafu Fatima alaihi salam. Yace Abu Jafar bai rasu ba sai da muka karɓo wannan mushaf na Fatima alaihi salam, wannan wahayi da ta samu aka rubuta. Yana nan a cikin littafin nan Basair Darajat, shafi na 178. Mun gane ko? Haka kuma a shi wannan Basair Darajat na Muhammad bin Hassan al-Sifar. Sannan daga cikin aƙida wato ta Shi'a, wannan mushaf na Fadima mimma tawarasahul a'imma, yana daga cikin abin da dukkan a'imma limamai suka ringa gada, wannan igada daga wannan, wannan igada, Wa huwa al'an indal mahadi. Kai Nuru Khalid kace kana cigiyarsa, to gashi a cikin Alkafi na Kulaini suka ce wannan mushaf ɗin yanzu yana hannun Mahadi. Sai suka ce ajjalallahu farjahu, Allah ya gaggauta wato yayewarsa ya zo gurinmu. To malam sami naka, kuna ji? Yan Shi'a a nan sun yi da'awar Alƙur'ani ko ba su yi da'awa ba? To a wannan bayanan kai da kace an ce hakan, ka je ka duba littafinsu. Yawancin rigingimu fa rashin karatu shi ke jawowa wannan. Wannan fa mun takaita ne. Sannan suna da a gurinsu tafsirinsu ba shi da kyau. Daga cikin tafsirinsu, in ka duba Manhajin Sunna na Ibn Taymiyyah, tafsirin fa ba kyau. Daga cikin munin tafsirinsu, Ubangiji ya ce inna Allaha ya amurkum an tazbahu baqara. Sai ce ya'ani Aisha. Lalle Allah yana umartar ku yanka saniya. Yace a tafsirin sai suka ce Aisha ita ce baqara din. Wallahi tallahi yana tafsirin su. Sannan suna da suratul Wilaya da suratul Nurain. Mun gane ko? Ita nassin suratul Wilaya, nassinta wanda suka ce an cire ta daga Alƙur'ani, gata: Ya ayyuhallazina amanu bin nabiyyi wal wali allazaini ba'asnahuma yahdiyanukum. Kun ji ko? Wannan ita ce suratul Wilaya. Yahdiyanukum ila siratin mustaqim, nabiyyun wa waliyyun ba'duhuma min ba'd, wa ana al-alimul kabir. Innal ladzina yufuna bi ahdillahi lahum jannatin na'im. Allazina idza tuliyat alaihim ayatuna kanu bi ayatina mukazzibin. Inna lahum fi jahannama maqamin azim. Nudi lahum yawmal qiyamati ayna dhalluna almukazzibuna lil mursalin. Kun ji fa? Sami naka mu karasa ta? To ga ta nan dai. Mun gane? In kana nema ka duba Bara'atul Mizan na Habibullahi Al-Hashimi, juz'i na 2, shafi na 217, zaka ga wannan suratul Wilaya da sauran littattafai na 'yan Shi'a. Akwai kuma suratul Nurain. Ya ayyuhallazina amanu aminu bin nuraini anzalnahuma ko yatluwana alaikum ayati wa yuhadhdhiranukum azaba yawmin azim, nurani ba'duhuma min ba'd, wa ana samiul alim. To hadde gashi nan kun ga akwai suratul Wilaya, akwai suratul me sannan kuma suna cewa a cikin wato abin nan suratul Inshira, inda ake ce alam nashara laka sadrak wa wada'ana anka wizrak, to ciki suka ce alam naj'al aliya sihirka, suka ce an cire wannan. Shin ba mu sa Ali ya zama sirikinka ba? To abubuwa ne da yawa, in ka duba littattafai zaka ga wayannan, amma dai waɗancan in ka duba Alkafi na Kulaini, akwai mushaf na Fatima, wanda kun ji yadda aka same shi, yanda Annabi sallallahu alaihi ya samu Alqur'ani ta wahayi bai wasitatu Jibril, haka shi ma wato ainihin mushaf na Fatima aka same shi ta wasiɗa Jibril alaihi salam, a wata riwaya wani mala'ika ko waye ya rubuta shi kuma aka ce Sayyidina Ali shi ya sa hannunsa ya rubuta, kuma yana nan a imma suna gadansa, yanzu yana nan a hannun Mahadi Alga'ib ko mahai. Kaga yanzu inda ka duba a duniya ba za ka same shi ba. Mun gane? Saboda yana gurin wa? To kuma shine ake cewa Mahadi mai dogon zamani ko? Ana nan wai ana jiransa zai zo. Idan Mahadi ya zo, kun san me zai yi? Farkon abin da zai shine zai tada Nana Aisha da Nana Hafsa, sai an musu haddi. Nana Aisha sai an mata haddin zina, zinan nan da ake cewa ta yi ta yi din. Sannan kuma sai an tada Sayyidina Abubakar da Umar, sai an musu haddi. Ku ji wannan kafirci, yan uwa musulmi. Saboda haka waɗannan abubuwa, kai Nuru Khalid, in ka zamo wai lauya ne ga 'yan Shi'a, to 'yan Shi'a ni abin da nake bawa almajirai shawara, in za a yi magana dan Allah ɗauko littattafansu. Ai littattafansu yana nan ko? Ga wannan Alkafi na Kulaini ko? Akwai Man La Yahduruhul Faqih, akwai sauri, akwai ga littafin Khomeini nan, gashi ina da su a library ɗina.
Ni ba na nuna library na, ga sunan dai littattafai ne ga sunan ko? To akwai Jihadul Akbar na waye? Na Khomeini ne. Ga Tahrirul Wasila na. Wallahi yadda lokacin da malami na ya bani Tahrirul Wasila ya fi shekara 30 yanzu. 30 wallahi Allah sa Malam Mushudi tun ba a haife ku ba. Ina riƙe da Jihadul Akbar, ina riƙe da Tahrirul Wasila, kuma ina riƙe da Minhajus Sunna, muktasar na Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah a wannan lokaci. Gashi nan yana nan, gashi nan ya tsufa, ya tsufa, ya tsufa. In ka duba za ga irin miyagun tafsirai da suke yi wa Alƙur'ani. To Malam Nuru Khalid, in ma kana so kai musu lauya ne, to kaji ka je ka duba Alkafi na Kulaini, sun ce suna da mushaf na Fatima, ga Suratul Wilaya, ga Suratul Nurain altattafansu. Saboda haka in za ka sha giya sai ka sha ta dubu. Allah ya kiyaye. Sannan cewa Ahlus Sunna su ne suka fara kawo ta'addanci a arewa, ba kai adalci ba. Ba kai adalci ba. Izala an kafa ta a 1978. Ta'addancin da aka yi wa su Sheikh Ismail Idris bin Zakariya a Kurgui, ta'addancin da aka yi musu a Getso, ta'addancin da aka yi musu a Yelwan Shendam, ta'addancin da aka yi musu a gurare da yawa, ta'addancin da aka yi musu, dan ni ina ciki wa'azin Shahuci, da ni aka fara, da ni aka gama, kuma da safe na dawo na bi hanya na ga abin da ya faru. Wallahi tun daga ƙofar gidan sarki har filin Shahuci har abin da ya wuce asibiti, duwatsu ne wanda aka ringa jifan 'yan Izala. Dan girman Allah zan tambaye mu, wannan ta'addanci ne ko ba ta'addanci ba ne? An kashe 'yan Izala da dama Ahlus Sunna a dalilin wannan wa'azi. Allah ya saka wa Malam Tanimu da sauran manyan maluma, ga babban malamin mu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yawanci suna sane da dattijan nan waɗanda da za su zauna su ba ku labarin Ahlus Sunna da aka ringa kashewa kawai dan sun ce Allah shine ubangijinmu. Haka ne? Kai a lokacin da aka yi yaƙin Tatsina ma sai da aka ringa wa 'yan Izala sharri, ake cewa 'yan Izala su ne 'yan Tatsina. Aka ta kashe Ahlus Sunna a lokacin. To 'yan uwa musulmi, wanda suka fara yin ta'addanci a nan arewa su ne kakannin Masussuka. Na ji Masussuka ya fito yana cewa wai su ba 'yan Tatsina ba ne, su ba 'yan Kalakata ba ne, wai Allah ya tsine wa 'yan Tatsine, Allah ya tsine wa 'yan Kalakata. Kun san tsinan ne fa zai tsine wa kansa fa. Kun gane, in mutum ya zama tambaɗaɗɗe sai ya fito ya tsine wa kansa. Nan Zakzaky ya fito yana cewa Allah ya tsine masu zagin sahabbai. Wai su ba sa zagin sahabbai, sai ga Zakzaky yana zindima su Sayyidina Abubakar zagi. Kuma ma wai shi in ma shi ya ce ba, in ka duba Jihadul Akbar na Khomeini, ai akwai du'a'u sanamai Quraish ko? Akwai addu'a suka ce wai na gumaka biyu na Qurayshawa, su waye? Sayyidina Abubakar da Umar, Allah ya kare da a gare su. Suna ce Allah suka yi ta tsine musu, suka yi ta tsine wannan sahabban. In ya ce shi baya yi, to kakanninsa su Khomeini suna ta tsinewa. Ɗauki wannan littafin a Lillahi Thumma Littarikh, za ka ga abin da suka yi wa Allah, za ga abin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga abin da suka yi wa Alqur'ani, za ga abin da suka yi wa sahabbai. Kai wallahi na rantse muku da Allah, har Sayyidina Ali bai tsira a bakin 'yan Shi'a ba. Sayyidina Husaini, Allah ya kare da a gare su, bai tsira ba. Sayyidina Hassan bai tsira ba, Husaini bai tsira ba, Nana Fatima bata tsira ba. Wallahi, wallahi, wallahi a cikin littattafan 'yan Shi'a akwai inda suka nuna manzo alaihi salatu wasallam baya iya bacci sai ya tada kansa da maman na Fatima. Wallahi tallahi yana na a rubuce. Wanda kafirci ne ya wuce wannan? In ka duba wannan littafin Lillahi Summa Littarikh, ai ya faɗa. Shi wanda ya rubuta Lillahi Summa Littarikh babban almajirin Khomeini ne, na hannun damansa wanda suke tafiya tare. Allah ya shiryar da shi, ya ce tun da ya shirya ya bar Shi'a, wallahi sai ya rubuta. Shi ne ya rubuta, ya ce ya rubuta littafin nan nasa Lillahi Thumma Littarikh. A ciki ne zaka ga dalilan auren mutu'a. Yanzu wata tana cewa wani ya fito ya ce da ai auren mutu'a gwara a yi zina. Haka ne? Amma ba a gane shi ba.
Amma abin da ba a gane ba shine ita zina ai laifi ne, ko? Ko ba laifi ba ne? Wanda yake zina ya san laifi yayi. Amma mai yin auren mutu'a, kar ku ɗauka auren mutu'a wai aure ne mujarradin aure. A'a, aƙida ce. Wanda ya auren mutu'a ɗin nan, to da wanda ya je haji sau 70, to wanda ya auren mutu'a ya fi. Mun gane? Auren mutu'a aƙida ce a gurinsu. Kuma akwai falala wanda suka ba wa auren mutu'a ɗin. To saboda haka kenan auren mutu'a ba aure ne ordinary aure da zaka auri mace ku zauna ku hayayyafa, ba shi ba ne. Aƙida ce a gurinsu. Saboda haka auren mutu'a a gun ɗan Shi'a aƙida ce. Don haka irin waɗannan maganganun, Malam Nura Khalid, in ka ce zaka kare kafirai, kar a ce musu kafirai, 'yan Shi'a kar a ce suna da Alkur'ani da to littafin su, tarihi baya tausayi. Mun gane? Ko tarihi yana tausayi? Shi tarihi abin da ya faru shi zai faɗa. Yana ko net zaka duba, ka buɗe net. Da ka buɗa, ka buɗa ka ce Mushabul Fatimiyya ko Mushaful Fatima, Mushaf na Fatima, kai zaka gani. Kuma wallahi yana cikin Alkafi na Kulaini, yana cikin littattafansu. Suratul Nurain tana nan a ciki, Suratul Wilaya tana nan a ciki. Saboda haka in ka ce kana cigiya, tafi kai karatu, Nura Khalid. Eh, tafi kai karatu. Saboda haka cewa Ahlus Sunna su ne asalin ta'addanci, Ahlus Sunna aka fara wa ta'addanci. Kana faɗin khilaful amr ne. Kuma na biyu, bayan an yi wa Ahlus Sunna, ɗan ta'adda na biyu shine Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Mu Kanawa mu muka san irin tsiyar da 'yan Tatsine suka yi mana, irin kakannin su Masussuka. Sun kashe kakanninmu da iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu. Allah shi ya san dubban mutanen da 'yan Tatsine suka yanka, da wanda suka harba, da wanda suka sara, da wanda suka bige. Ku je cikin birnin Kano, ku je Ƙofar Mata, ku je 'Yan Awaki, ku je ku tambayi mutanen, akwai ragowarsu, baqiyatuhum. Akwai 'yan sauran wanda suka rage, sun ƙwace gidajensu da wannan makaranta ta 'Yan Awaki Primary School da gidajen mutane. Ku je dai ku karanta tarihin ta'addanci da aka yi. Saboda haka da Masussuka da yake cewa Ahlus Sunna su ne 'yan ta'adda, da shi Nuru Khalid lauyansu da yake cewa Ahlus Sunna su ne 'yan ta'adda, to billahi allazi la ilaha illa huwa ba ku yi adalci ba. Ai ina ganin ko za ka yi ƙarya, to bai kamata ka yi wa tarihi ƙarya ba, don ka za a ce ƙarya kake. In ka ce Ahlus Sunna su ne 'yan ta'addan farko, to ba ka yi adalci ba. Wanda aka fare wa ta'addanci su ne 'yan Izala, Ahlus Sunna. Su aka fare wa ta'addanci. In wani yanzu ya fito yana ce Ahlus Sunnati wal da'awati wal jihad wal wane ne, yana faɗa ra'ayi ne, amma ba 'yan Izala ba ne, kuma ba Ahlus Sunna ba ne. Wanda suke abin su daban, wanda suka kira kansu Boko Haram daban, 'yan Izala daban, wanda su ne Ahlus Sunna na haƙiƙa. Saboda haka 'yan uwa musulmi, kalmar Nuru Khalid cewa Ahlus Sunna su ne 'yan ta'adda ƙarya yake. 'Yan ta'adda na farko su ne 'yan ɗariƙa wanda suka je suka ringa kashe 'yan Izala a farkon al'amari. An yi haka, yana nan a rubuce. Mu a wannan satin ma sai da 'yan ɗariƙa wanda suke abin nan, wannan takuta haɗinsu ko, sai da suka zo suka yi mana ta'addanci a Yalwar Ɗan Ziyar. Suka ƙone mana masallaci, suka nemi limamin su kashe, suka ƙona masa babur, ba abin da ya musu. Wallahi da zaka buɗe shafin Malam Nuhu Abubakar, Imam Nuhu Abubakar, zaka ga malami ne ya ɗauko Sahih Abu Dawuda, Sahih Muslim, ya ɗauko littattafai na aƙida, kuma karatu mai sauƙi kuma mai jan hankali. Tsantsar addini yake karantarwa, ba zagi, ba duka, ba komai a masallacinsa. Su kuma daga masallatansu suna zagin mu, suna cewa Wahabiyawa kafirai ne, Wahabiya maƙiya Annabi ne, duk abin da duk komai na ɓarna suna faɗa mana. Mu ba mu je mun kai musu hari ba, amma su su kawo mana hari. Muna godiya ga jami'an tsaro irin matakai da suka fara ɗauka. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Mai girma kwamishina, Allah ya saka ma da alkhairi. Mai girma daraktan DSS, Allah ya maka albarka. Zuwa yau da yawansu suna hannu. Saboda Najeriya guri ne na 'yancin addini. Ba wani mutum da za a zuba masa ido ya zo ya ringa ta'adi, yana barna, yana neman halaka mutane, face sai Allah ya yi maganinsa. To saboda haka, idan mutum ahlus sunna ne, yana riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dan ta'adda bane. Manzo alaihi salatu wassalam, ko da kafiran duniya suke cewa shi ya zo da ta'addanci, zaluncin kafiri ne. Manzo alaihi salatu wassalam da ya zo da kalmar la ilaha illallah, sai da ya shekara 13 ana kashe masa mutane, ana dukansu, ana zalunta su, Allah bai yadda su rama ba. Ko bai haka ba? A cikin garin Makka, sai da aka zo aka yi hijira da 'yan wasu shekaru ma, sannan aka ce uzina lillazina ko yuqatiluna ko bi annahum zulimu. Sai a lokacin aka yi musu izini, aka ce su kare kansu. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa wato waqatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu. Ku yi yaƙi a tafarkin Allah waɗannan da suka yaƙe ku. Saboda haka kullum musulunci is defensive. Musulunci is what? Defensive. Musulunci bai taɓa zama offensive ba. Mun gane? Saboda haka duk ahlus sunna bai taɓa zama offensive ba, sai dai zamo defensive. Menene offensive? Wanda zai tsokana ko ya fara kai hari. Musulunci bai taɓa kai hari ba, sai dai ya kare kansa. Saboda haka kafiran duniya, wallahi ku kuka fara kawo wa musulunci hari. Lokacin da manzo alaihi salatu wassalam ya ce umirtu an uqatila nasa ko, to wannan lokacin da aka zo duk kafiran duniya nan ba wanda ba a bada gayya ba, ba Yahude, ba Nasare, tsantsar masu bautar gumaka, masu bautar rana, masu waye, haka aka yi taron dangi, shine ake kiransu Ahzab, suka shiga garin Madina. Kun gane? Suka ce sun je ne su isti'isalin Annabi. In aka ce isti'isali bisadi, isti'isali shine kamar rogo ka tumɓuko shi har da jijiyarsa. Kun gane? To sun zo ne su isti'isalin Annabi da sahabban shi da musulunci, su tumɓuke addinin musulunci. Me ya faru a lokacin da Allah ya isar wa muminai yaƙi? Mai manzo Allah sallallahu ya faɗa? Yace tun da abin nasu har gida a Maka sun hana mu zama lafiya, yanzu sun mana taron dangi, sai ce al'ana nagzuhum haisu ma kanu. Yanzu duk inda kafiri yake, wallahi za mu je mu kare kanmu, ba za mu ƙara bari su zo ba, mu za mu je mu kare kanmu. Dan Allah, musulunci ya fita kare kansa, dan girman Allah tsokana yi? Waye ya fara tsokana? Su suka fara tsokana. Saboda haka addinin musulunci, in dai zaka bi Islam, wallahi kare kanka kake, amma baka tsokana. Yanzu ko a Jos, su wane ne suka zo suka yi wa wasu ƙawanya ranar idinsu? Ba kafirai ne suka zo suka yi wa ahlus sunna ƙawanya ba, suna cewa sai sun kashe malam? Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Musulmi ne suka je suka kewaye a kiristoci a coci, ko kiristoci ne suka zo suka yi wa musulmi ƙawanya? A wannan har mutum aka ringa ɗagawa, an yanke kansa, an ɗaga shi a jikin mashi, ko ba su yi ba? Wannan menene? Ta'addanci ne ko ba? Nura Khalid, baka san da wannan ba? Duk wani abin da aka yi, kana ɗan Jos, a gaban ka aka yi wannan ɓarnar, amma duk da aka kai dai lauyan su ne. Dama Ubangiji ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba Yahude da ba Nasare ba zai taɓa yabanka ba, yadda da kai, sai ka bi hanyar shi. Tunda ka ce kai har zaka kai motion inda kai ɗan majalisa ne a daina cewa kafiri kafiri, to sai ka je lahira ma in an ce ina kafirai, ka ce baka yadda ba. Ko ba haka bane? Saboda haka ba ahlus sunna ne asalin ta'addanci ba, wallahi ƙarya aka yi musu. Ahlus sunna mai zaman lafiya ne. In ku ka ga wani da sunan sunna ya zo yana ta'addanci, to yana abin da ake kira misrepresentation. Ai mun san misrepresentation ko da kuma impersonation. Shiga burtu da sunan addini kuma kai abin da ba addini ba ne. Amma musulunci kullum abin da na faɗa is defensive, mai kare kansa ne, bai taɓa zama offensive ba, bai taɓa zama ba. Sannan cikin maganarsa Yana cewa malamai ne suka shigo da addini a cikin siyasa. To ne ba doguwar magana zan gaya maka ba, illa ita kalmar siyasa daga ina aka samu ta? Eh? Aka ce inna bani Isra'ila kanat tasusuhumul anbiya. Banu Isra'ila annabawa sun kasance tasusuhumul anbiya, ai tasuduhumul anbiya. Ma'ana a siyasa ana nufin alƙiyada, al'imara, al'imama. Abinda ake nufi a siyasa ana nufin shugabanci. Mun gane? Banu Isra'ila annabawa sun kasance suna wato ainihin jagorancinsu, in wannan annabi ya tafi sai wannan annabi ya zo, har a ƙarshe sasana rasuluna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da siyasa ba addini ba ne, ba za a samu maluman addini sun yi rubutu ba, yana da yawa ciki. Ka je ka samu a siyasati shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya, mun gane, na Ibnu Taymiyya da sauran littattafai. Wato akwai littafi a abin nan menene akwai menene wa auda'una a siyasiya, wani littafi ne, mun gane ko? Menene wa auda'una a siyasiya, littafi ne wanda ya magana akan siyasa. Demokradiyya tsari ne na kafirci, mun gane ko? To amma duk da haka ad-darurat tubihul mazurat. Idan kuka samu kanku kamar yadda muka samu kanmu, manyan malama na duniya suka ce dole ku fita ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda zai kare addinin ku a cikin larura ɗin. Mun gane? Ba wani malami da zai ce demokradiyya hanya ce, ai domin me? Saboda shi addinin musulunci is a complete way of life, cikakkiyar hanyar rayuwa ce. Bal Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Hatta taku da zaka yi akwai musulunci a ciki, magana da zaka yi akwai musulunci, duk motsi da zaka yi akwai musulunci. In ka samu kanka a yanayin ƙasa irin wannan, akwai yadda musulunci ya ce kai. Duk halin da musulmi ya samu kanshi akwai mafita. Mun gane? Saboda haka musulminmu wajibi ne su shiga siyasa da manufar kare addinin musulunci. Amma in suka shiga da wata manufa ta duniya, to kuma wannan shine suka yi laifi. Amma duk musulmi ka shiga siyasa domin ka kare addininka, kai kuma musulmi ka je ka dangwala wa musulmi ɗan uwanka don ka kare addininka, wannan shine addini. Sannan a ƙarshe yanda yake faɗa, yana cewa shi in aka ce masa yana tare da kiristoci suna harka, wai shi yabansa ma aka yi. To magana ɗaya ce dama, Ubangiji ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a. In ka ga kirista ya ne maka comment yana yabanka, to ka yadda ka bi tafarkinsa ne. Haka yahud, domin Allah baya ƙarya. Sannan ƴan uwa musulmi, irin wannan abin da su suke yi din na jibantar su, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce tara kasiran minhum yatawallawna allazina kafar. Da yawa za ka ga daga cikinsu suna jibantar kafirai, suna goyon bayan kafirai, suna kare kafirai, suna mitin da kafirai, suna sirri da kafirai, suna neman kare kafircin kafirai ma. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum. Mun gane? Tur da abin da suka gabatar wa kansu, an saki Allahu alaihim, cewa wannan abin zai jawo Allah ya fishi a kansu. Wa fil azabi hum khalidun. La duk wanda ya mutu yana interface, wallahi dan wuta ne har abada, ba zai fita daga cikin wuta ba. Walau kanu yu'minuna billahi, inda irin waɗannan mutane sun yi imani da Allah wan nabi, kuma sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda in kai imani da Allah kana so ne dan Allah, kana ƙi ne dan Allah, kana fishi ne dan Allah, kana yarda dan Allah, ba ka da wani addini sai addinin Allah. Inda ka yi imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya ce wa ma anzala ilaihi, da sun kasance sun yi imani da Allah, sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi da abin da Allah ya saukar, mattakhazuhu awliya, wallahi da ba su je suna mitin da arna ba, wallahi da ba su je suna mitin da kiristoci ba, wallahi da ba su je suna mitin da Yahudawa, wallahi da ba su je suna mitin da 'yan artist ba, mun gane, da 'yan addinin gargajiya, da ba su je suna mitin da su ba. Mattakazuhum awliya walakin na kasiran minhum fasiqun, sai dai da yawa daga cikin su fasikai ne. Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce La yattakizul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahil masir. A ƙarshe ga saƙo daga Rabbul Izzati. Malam Nuru Khalid da kake ce baka so ka ji an ce arne ko kafiri. To ga Allah mahaliccinka, mahaliccina, mahaliccin kowa ya ce qul ya ayyuhal kafirun. Ka ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, bana bautawa abinda kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'bud, kuma ku ba kwa bautawa abinda nake bautawa, wala ana abidun ma abattum, kuma ni ban zamo mai bauta abinda kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, ku ma ba ku zamo masu bautar abinda nake bauta ba, lakum dinukum waliya din. To dan Allah, kalmar lakum dinukum waliya din ga musulmi na ƙwarai, ina ya ga interface ana? Ina ya ga interface? Ubangiji ya ce lakum dinukum waliya din, lakum dinukum waliya din, lakum dinukum waliya din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.